Allah albarkacin Annabi Muhammad Rasulullahi Allah dan alfarman wannan wata ya tsama da ya tsaya, ina addu'a Allah Ubangiji ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Hujja ta da ita ce.
Mu yan Kwankwasiya ba matsorata ba ne, kuma kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf, billahi na azimu, gwal ce. Duk talakan jihar Kano kujerarsa ce, domin talakan jihar Kano ne ya zaɓe ta, ya tabbatar da wannan kujera. Kuma duk mutumin da ya ce zai karɓi wannan kujera, to rayuwarmu zai karɓa. Ashhadu an la ilaha illallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. To banda jahilci, banda dabbobi ne ku, banda akuyoyi ne ku, dan tsinin gutsun uwarku, ku da kuka zaɓe shi ko baban ku ne ya zaɓe shi?
'Yan jam'iyyar APC kuma magoya bayan Yusuf Gawuna na ci gaba da murnar nasarar da ya samu a kotu a cikin birnin Kano da kuma ƙauyukan Kano. Su kuwa 'yan Kwankwasiyya magoya bayan gwamnan jihar Kano mai ci Abba Kabir Yusuf na ci gaba da nuna fushinsu da kuma yin alkaba'i ma wannan hukunci da kotun ta yi. Yayin da wasu daga cikinsu kan rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a shafukansu na sada zumunta, kamar yadda shugaban hukumar tace fina-finai na Kano Abba Almustapha ya yi. Wasu kuma suka rubuta kairan insha Allah. Wasu kuwa tofin alatsi ne da ashariya da arkaba'i suke ta yi, wanda wata magana in ka jima kamar ba a tauna ta ba kafin a faɗe ta.
Malam, za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Ado Muhammad Kutama.
Gashi an yanke zaɓen, an yanke hukuncin Kano yau, an ba wani daban. Me zaka ce game da wannan hukunci da aka yanke?
A na farko dai ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hujja ta nan ina ce Allah ya ce mana duk abin da ya same ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dan jam'iyyar NNPP ne, dan Kwankwasiya. Na tabbatar da tun daga ƙasa har sama a jiha NNPP ta ci zaɓenta a kowane mataki. Amma alhamdulillah an tabbatar da Abba a matsayin gwamna. Amma yau saboda NNPP ba ta da sama, to mu muna da sama, shine Allahu ta'ala. Amma a yanayin yadda na karɓi hukunci yau, na gode ma Allah. Amma ina roƙon Allah, Allah albarkacin Annabi Muhammadu Rasulullahi Allah dan alfarman wannan wata ya tsama da ya tsaya, ina addu'a Allah Ubangiji ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Allah ya sa soja su karɓi Najeriya yau.
Amin.
Hujja ta da ita ce babu demokradiyya a Najeriya. Ba demokradiyya, ba demokradiyya, babu adalci. In haka ne ba za a taɓa yin zaɓe a Najeriya ya tafi daidai ba. So ake kawai a ta rashin adalci. To mu inda akan rashin adalci ne, ni dai personally banda jagoran mu, ni ba na akan layin rashin adalci. In dai haka ne wallahi gara a daina siyasa a Najeriya kwata kwata. Ina roƙon Allah sa soja karɓi Najeriya yau dan albarkacin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine addu'a ta.
Mu yan Kwankwasiya ba matsorata ba ne, kuma kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf, billahi na azimu, gwal ce. Duk talakan jihar Kano kujerarsa ce, domin talakan jihar Kano ne ya zaɓe ta, ya tabbatar da wannan kujera. Kuma duk mutumin da ya ce zai karɓi wannan kujera, to rayuwarmu zai karɓa. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Kan jihar Kano kujerarsa ce, domin talakan jihar Kano ne ya zaɓe ta, ya tabbatar da wannan kujera. Kuma duk mutumin da ya ce zai karɓi wannan kujera, to rayuwarmu zai karɓa. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. A gaya wa wancanan ka Kano ba Maiduguri ba ce don mazan uwarsa. Kowa ya ci idan kun shirya mun shirya. Duk mutumin da ya ce zai taba mu, zai taba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya sai ya taba.
Duk wanda zai taɓa Injiniya Abba Kabir Yusuf a Najeriya, billahi da azimu za mu koma buge kanmu. Kowaye mun shirya, mun sadaukar da jininmu, mun sadaukar da rayuwarmu, mun na tabbatar wa da al'ummar Najeriya. Ashhadu an la ilaha illallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. To banda jahilci, banda dabbobi ne ku, banda akuyoyi ne ku, dan tsinin gutsun uwarku, ku ne kuka zaɓe shi ko baban ku ne ya zaɓe shi? To duk wani ya zai ƙwace abu mulki, dan uban baban sai zo ya ƙwace, dan tsinin gutsun uwarsa. Ku ba zaɓe mu ba, Allah ne ya zaɓa ban ba, ban sai yan bakin ciki yan wala. Wani su ƙwace mana gwamnati, jakuna ya azzalimai yan wala.
Shi kuwa uban tafiya uban gayyan gwamnan na jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, alkawarin garzayawa kotun ɗaukaka ƙara ya yi domin ƙalubalantar wannan hukunci da kotun ta ɗauka.
Ya al'ummar jihar Kano, za ku iya tunawa cewa kun zaɓe ni a ranar 18 ga watan Maris na 2023 a matsayin gwamnanku mai cikakken iko. Kun zaɓe ni da yawan ƙuri'u wanda ya kai 1,019,602, inda na ci zaɓe da tazarar ƙuri'u 128,880 97, inda abokan hamayya suka kai mu ƙara kotu akan cewa ba su yadda da wannan amincewa da kuka yi mana kuka zaɓe mu ba. Wannan shari'a ta kai wata 6 ana yin ta, kuma a yau muna sane da cewa kotun sauraron ƙararrakin wannan zaɓe na gwamna, wadda ta yi kimanin watanni 6 kamar yadda na faɗa, a yau Laraba 20 ga watan Satumba 2023 ta yanke hukunci wanda take ganin shi ne ya dace. Amma kasancewarsu 'yan adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Bayan ɗaukar fiye da awowi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo, mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su misaltu ba. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba, don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha.